Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwaɗaita da mu ne yin sahur. Daga cikin manzon Allah ke cewa Allah da mala'ikunsu suna fatan alkhairi da addu'a daga mutanen da suke yin sahur. Sannan ka tashi kika kawo abinci kuke sahur a gida, to Allah suna muku addu'a da mala'ikunsa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ba za mu gushe cin alkhairi ba matuƙan muna gaggauta buɗe baki ko muna jinkirta sahur. To sahur ɗin naki ana so ki ɗan jinkirta shi ne, ba tsakar dare ba, can goshin asuba sai ki taki sahur. Kun bace abin ko? Goshin asuba sai ki taki sahur. Amma akwai wata magana ake cewa sai a ce wai alfijir na fitowa ƙarfe 5:30, to ke kuma ki tsaya da cin abinci ƙarfe 5:15. Akwai masu faɗin wannan abun. To wannan ita ma biɗa ce wannan maganar. A za ki ci abincinki ne har sai alfijir ya keto. Haka Allah ce wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad, sai wanda alfijir ya keto. Abu Hurairah yake ce ma in ma kina shakka ya fito ko fito, zaki ci gaba da cin abincinki. Ina fata an fahimci wannan abun. Amma sai kika tashi kiji an kira sallah, to ba damar cin abinci. Amma wanda ya tashi yana cin sahur ɗin shi aka kira sallah, yana da dama ya ci gaba da cin abincinsa har sai ya gama. Kina cikin cin abinci sai ladan ya kira sallah, kinga kin fara kafin me kenan? Kafin alfijir ke to za ki ƙarasa kamar da manzon Allah ya ba da wannan fatawa din. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? To amma ku kiyaye kar ku violating din abun. Wani kawai ta ƙi ta ce ga wata sunna, sai ta ji an kira sallah ta ci abinci, baki da wannan alfarma. Allah sa mu dace. To abin da ake so mutum mai sau mai buɗe mai azumi yayi asna asiyam, yanzu kin yi buɗe, kin yi sahur ɗinki, kin tashi a matsayin mai mene? Mai sahur kenan ko?